Alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida da kuma mutanen da suke da alaƙa da aikin jaridan ko kuma 'yan jaridan ta fuskar aiki, domin jin tarihinsu da kuma irin faɗi tashi da ake yi a cikin wannan aiki da kuma gudunmawar da aka bayar, har ma da ƙalubalen da aka fuskanta da kuma nasarori, tare da kallon aikin har ma a dubi ɓangaren da mutum zai iya bayar da shawara domin amfanin 'yan jarida masu tasowa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, ni ke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan rana a kuma daidai wannan lokaci. A wannan lokaci kuma a wannan shiri mai albarka muna tare da guda cikin 'yan jarida waɗanda sunansu ba baƙo ba ne, da zarar kun ji kun san shi, domin wato ya zagaya wurare daban-daban. Muna tare da Malam Habib Ja'afar Madobi, guda cikin 'yan jarida wanda wato ke gabatar da shirye-shirye da dama a gidan rediyo Pyramid, kuma akan saka shirye-shiryen da yake gabatarwa a sauran kafofin wato rediyo daban-daban a Najeriya. Malam Habibu, barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, ka ce malam, duk da haka ni na ɗan cire maka malam ɗin, Habib Jafar Madobi.
A'a, ai ma saka.
To, masha Allah, me kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, alaikum assalam wa rahmatullah. A taƙaice wannan shiri yakan so ya ɗan tuntuɓi shin wane ne Malam Habib, yaya aka taso har kuma aka tsinci kai a aikin jarida.
Well, kamar yadda ka faɗa, sunana Habib Ja'far Madobi.
Na'am.
An haife ni a garin Madobi da ke nan jihar Kano a shekarar 1976.
Na'am.
Na halarci makarantar firamare ta Madobi Sabon Gari da ke nan Madobi a shekarar 1983.
Na'am.
Bayan nan sai na matsa zuwa ƙaramar makarantar sakandare, ita ma a garin na Madobi, daga shekarar 1989 zuwa 1992.
Na'am. Na'am.
Shekara 3 kenan tun da ƙaramar sakandare ce. Bayan nan sai na tafi babbar makarantar sakandare ta gwamnati da ke Rano, ita ma a nan jihar Kano, daga shekarar 1992 zuwa da 95.
Na'am.
Bayan nan ne kuma na je makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Kaduna, wato Kaduna State Polytechnic, daga shekarar 1995 zuwa da bakwai.
Na'am.
To bayan nan kuma sai na ɗan jingine harkar karatu waje guda, inda kuma na koma nake ɗan taɓa harkar kasuwanci.
Na'am.
Nakan yi safarar citta daga wani gari Kaciya a jihar Kaduna zuwa Ikko, Legas kenan ko?
Na'am.
Na yi ta yin wannan sana'a har tsawon shekara 4. Ina tsammanin tun daga shekarar 1999 har zuwa shekara ta 2004.
Na'am.
A lokacin da nake wannan harkar kasuwanci a Legas, in kai in komo daga nan arewa zuwa Legas, na kuma yi amfani da wannan dama wajen ba da gudunmawa a gidan rediyon Muryar Najeriya da ke Legas, wato Voice of Nigeria, wani gidan rediyo ne mallakar gwamnatin Najeriya da ke watsa shirye-shirye a ƙasashen waje.
Na'am. Na'am.
To nan ma na ɗan bayar a matsayin ma'aikaci irin na wucin gadi dai, ba tabbataccen ma'aikaci ba. To wannan ya ƙara fito min da kwaɗayin da nake da shi wajen yin aikin jarida, wanda wannan tun ina yaro abin ya samo asali.
Na'am.
Akwai wani yayana, Ibrahim Usman, ana ce masa Balarabe, shi ya fara kwaɗaitar da ni harkar aikin jarida.
Na'am.
Domin na ga yana yi, ya yi aiki a gidan rediyon jihar Kaduna, Kaduna State Media Corporation, KSMC. To tun daga nan nake sha'awa tun ina ƙaramin yaro.
Na'am.
To kamar yadda na ce, tun da na ɗan fara wannan aiki a Voice of Nigeria da ke Lagos, so a shekara ta 2004 sai aka ko in ce gwamnatin tarayya ta samar da gidajen rediyo, tashoshi na FM, ciki har da Radio Nigeria Pyramid FM da ke nan Kano, wanda kuma shi tsohon shugaban gidan rediyon, ko kuma in ce ma shugaban gidan rediyon na farko, Sani Muhammad Gwarzo, ya nemi da in taimaka in ba da gudunmawa wajen ganin na yi aiki a wannan gida domin a ƙara Ƙarfafa shi.
Na'am.
Don haka a shekarar da aka buɗe gidan rediyon, shekara ta 2004, na fara aiki har zuwa yau ɗin nan da nake maka magana.
Masha Allah. To, dama zan so in ci, shin wai aikin jaridan tasowa aka yi aka tsinci kai a ciki ko kuma sha'awa ce? Sai kuma ka bayyana wa masu kallo dama can akwai sha'awar aikin jarida.
Eh, gaskiya akwai sha'awar tun ina ƙarami.
To, tsari na aikin jarida ɓangare ne daban-daban. Wane ɓangare ka fi son kasancewa a cikinsa?
Eh, ɓangarorin suna da dama, musamman dai ɓangarori biyu. Na san akwai ɓangaren labarai da al'amuran yau da kullum da ake ce musu news and current affairs a turanci ko?
Na'am.
Akwai kuma programs department, wato sashen shirye-shirye. Guda biyun nan duka ina da sha'awa a kai. Amma kawo yanzu dai ina yin aiki ne a ɓangaren shirye-shirye, programs department.
Na'am. Na'am.
Duk da cewa daga lokaci zuwa lokaci nakan ba da gudunmawa, haka shi ma nakan karanta labarai ko shirya su ko taimakawa a shirya labaran.
Na'am.
Eh, duk wannan nakan yi kuma ina da sha'awa a kai.
Na'am. To, sha'anin aiki idan mutum ya shiga ko farko ko tsakiya ko kuma lokacin da ake gudanar da shi, ba a raba shi da ƙalubale nan da can. Wane ƙalubale za ka iya bayyana wa masu kallo cewar irin an fahimta ko an fuskanta wanda zai iya zama kamar wata ƙofa ce ko wata gaɓa da za a amfani da ita wajen ƙara samun ci gaba ta fuskar aikin?
In kai maganar ƙalubale, musamman zan iya cewa kusan duk wani wanda yake aiki musamman a yankunan mu irin na Afirka, in ban keɓance Najeriya ita kanta ba, ba ka rasa ƙalubale iri-iri, musamman dai a aikinmu kuma na harkar aikin jarida.
Na'am.
Wannan kusan wani abu ne wanda za mu iya cewa mun koya daga magabatanmu.
Na'am.
Kusan duk wanda zai baka labarin rayuwarsa sai ya haɗa da gwagwarmayar da ya sha da kuma ƙalubalen da ya fuskanta musamman a aikin jarida.
Na'am.
Abin ne dai kawai yakan bambanta daga mutum zuwa mutum. Lokacin da wancan ya fuskanci irin wannan ƙalubalen, za ka samu wani shi kuma abin da ya zama masa ƙalubale daban da na wancan. Amma dai ala ayyi halin, in ina maganar ni wanda na fuskanta musamman a lokacin aiki, to wani abu ne wanda zan iya cewa mun gode wa Allah da ni da abokan aikina mun taso akan fuskantar irin waɗannan ƙalubaloli, amma kuma Allah da ikonsa za mu iya cewa mun wuce waɗansu da dama daga ciki.
Na'am.
Na daga cikin abin da yake gaskiya ƙalubale shine yadda musamman in kana aiki a irin wannan yanki namu, za ka samu abin da ake biyan ka domin yin aikin gaskiya bai yi daidai da abin da ya kamata a ce shi ne ake biyan ka don kai aikin ba.
Na'am.
Duk wanda ka samu yana aiki, to irin abin da ake cewa sadaukarwa ne, sacrifice.
Na'am.
Mutum yana sadaukarwa ne, yana cika sawa da sadaukarwa ɗinsa. Saboda gaskiya za ka samu kowane mutum yana da abubuwan da suke nauye-nauye na rayuwa da ya kamata a ce yana sauke su, wanda kuma shi wannan aikin da mutum yake yi ya hana shi je yi waɗansu ayyukan. Musamman ka ɗauki aiki namu na aikin gwamnati, baya iya yiwuwa a haɗa ayyuka biyu a lokaci guda.
Na'am.
Dole kana aiki, kana aiki da wannan organization.
Na'am.
Da haka ba zai yiwu kana wannan gurin kana aiki kuma kana yi a can ba. To tsayuwar da kai a gu ɗaya kawai ya hana ka kai ka samu wata hanyar ta yadda za ka gudanar da rayuwarka da iyalinka da sauransu.
Na'am.
So zan iya cewa ƙalubalen rashin isasshen abin da ya kamata a tafikar da harkokin rayuwa da ta iyalai na ɗaya daga cikin babban ƙalubale. To amma wani abin sha'awa, alhamdulillahi, wannan ƙalubalen bai hana kuma a yi aikin ba, a haka ake yin sa.
Na'am.
Kuma har Allah ya kai gaɓar da waɗansu ke ganin cewa alhamdulillahi aikin yana yi yadda ya kamata.
Masha Allah. Shekarar 2004 zuwa yau, an shafe shekaru da dama.
Na'am.
A iya cewa kusan shekara 20.
20 ba ɗaya.
Yawwa. Ya aka fuskanci aikin ko ya aka samu aikin a wannan lokaci?
To, kamar yadda na somo maka a cikin bayanin da nake maka na tambayar da kai min akan ƙalubale, Ni kamar mun fara aiki da Radio Nigeria Pyramid FM a wani yanayi wanda an ɗauke mu ne a matsayin ma'aikata na wucin gadi wanda ake kira casuals ko temporary workers haka ko?
Na'am. Na'am.
Eh, kaga kenan ba albashi ake biyan mu ba, ana biyan mu allowance ne.
Na'am.
So amma da haka muke yin aikin da watakila na taɓa jin wani na cewa hattana waɗanda ake musu cikakken biya ma ko cikakkun ma'aikata watakila ba lalle suka yi irin namu ba. So a haka muka ɗauko aikin ana yin sa ɓangare ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, mu ko in taƙaice abin in ce a kaina, ba wani cikakken karatu ne akan harkar jarida ba.
Na'am. Na'am.
To amma kuma kwaɗayi da nake da shi sai ya sanya ina yin aikin a haka, kamar a kira su ci da ƙarfi kenan za a ce. Ina yi ina kallon su waɗanda suke ƙwararru a kai, irin su mutane ba zan manta Nura Muhammad, wanda gwanina ne, wanda kuma yana taimaka min sosai.
Na'am. Na'am.
Ya dasa ni sosai akan hanya wajen yadda nake tafiyar da aikina. So kallon irin waɗannan, duk da cewa ba ni da cikakkiyar ƙwarewa ko ilimi da za a ce na yi aikin, amma Allah da farko Allah ya zo min da taimakonsa, sannan kuma na kalli waɗanda suka iya, ina bibiyar su, duk abin da nake ganin zai taimaka min wajen ƙara iya aiki ko ƙwarewa nakan yi domin a samu nasarar da ake buƙata.
Na'am. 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 Na'am.
So da haka da haka muka riƙa tafi da aikin har zuwa yanzun nan da nake maka magana.
Na'am. To, masu kallon mu, kada ku manta shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo. Muna tattaunawa da Malam Habib Ja'far Madobi, guda cikin ma'aikata a gidan Rediyo Najeriya Pyramid FM da ke nan Kano. Za mu karɓi saƙo, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Habibu, mun tafi a gaɓar da ka sauka a wajen yadda aka samu aiki bayan ƙalubale da aka fuskanta. An san ka a shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Yaushe aka fara shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi? Tunda kai ka fara gabatar da shi.
Haka ne.
Na'am.
A shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi wanda yana da dogon tarihin yadda ya faro. Zan iya cewa ma farko ba sunan shirin kenan Tambaya Mabuɗin Ilimi ba.
Na'am.
Abin da ya faru shine ni ne na zauna na yi tunani cewa ya kamata a ce an baiwa jama'a masu sauraro dama suna aiko da tambayoyi ana amsa musu.
Na'am.
Tunda idan aka yi karatu kawai, ana yin karatuttuka, malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi suna yin karatuttuka su karantar.
Na'am.
To amma kuma a tunanina za a iya zuwa kan gabar da a cikin karatun da malami yake yi wani bai gane ba, ko kuma akwai wani abu da inda yana gaban malamin watakila da ya tambaye shi ya masa ƙarin haske.
Na'am.
To sai na yi tunanin cewa ya kamata a ware wani ɓangare haka da za a dinga ba mutane dama suna aiko da tambayoyinsu ana amsa musu. Akwai wani shiri da muke yi da duk wanda ya sani a gidan rediyon Pyramid, Ana karanta littattafan ibada na fiƙihu haka, har muka fara da littafin Ahalari har su Izziya, Risala da sauransu.
Na'am. Na'am.
To sai na yi amfani da wannan karatun da ake yi.
Amma wa yake gabatarwa, wa yake karantarwa?
Wani Malam Awal Saleh, ko kuma kafin nan wani Malam Suleiman Muktar, wanda yanzu zancen nan da nake da kai zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokokin jihar Kano ne daga ƙaramar hukumar Madobi.
Na'am. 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 Masha Allah.
Da shi muka fara program ɗin, yana gabatar da littafin Ahalari. Daga baya wani bayan shi Suleiman ya tafi ƙasar Sudan ƙaro karatu, sai Malam Awal Saleh sai ya karɓa ya ci gaba da gabatarwa.
Na'am.
So sai na ga tunda muna yin karatu kuma a rediyo, to sai muka ce bari mu baiwa masu sauraro dama su riƙa aiko da tambaya akan wani abu da ba su gane ba, aƙalla akan wannan karatun da ake.
Na'am.
So daga baya sai muka faɗaɗa kuma shirin, muka mai da shi da can muna yin tsawon rabin awa ne, minti 30.
Na'am.
Daga baya sai muka faɗaɗa shi ya koma a tsawon sa'a guda, tare da canza ko kuma sanya Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda zai dinga amsa tambayoyi a cikin shirin da na ƙara masa tsawon lokaci, ya koma sa'a guda.
Na'am. Na'am. Wato bayan an karantar sai a aiko domin jin fatawa, sannan a ba da amsa.
Na'am. Yawwa, yawwa.
Na'am.
To shi wannan lokaci da muka ƙara wa shirin lokaci ya koma sa'a guda, ba tambayoyin ko karatun ake yi gaba ɗaya tsawon sa'a guda ba.
Na'am.
Wani shiri ne da muka canza masa suna daga wancan karatun littafin fiƙihu ɗin, sai muka sa masa suna Rayuwar Musulmi, domin ya haɗa ɓangarori da dama.
Da dama a ciki.
Yawwa, duk wani abu da ya shafi rayuwar musulmi sai ake karantar da shi a ciki.
Na'am.
To a cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda ne muka ware wani ɓangare na minti 15, sai na kira Malam Aminu Ibrahim Daurawa, muka yi magana da shi kuma ya yi na'am da al'amarin, yake amsa tambayoyi na tsawon minti 15 a cikin shirin.
Na'am. Na'am.
So mun fara wannan shiri, daga baya sai Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, SKY kenan, Allah ya saka masa da alkhairi.
Na'am.
Wani lokaci sai ya ɗauki nauyin shirin. So sai muka ƙara masa, da ya so a riƙa yin tambayoyi, Malam Aminu Daurawa yana yin tambaya, amsa tambayoyi na tsawon sa'a guda, awa guda kenan.
Na'am. Na'am.
To amma sai muka yi tunanin cewa wataƙila a yi awa guda ana ta amsa tambayoyi, kuma a yi yau da safe misali, da yamma a sake maimaitawa, kamar wataƙila zai ci karo da ayyukan mutane haka da sauransu, kamar lokacin ya yi tsawo.
Na'am. Na'am.
Da haka sai muka yanke shawara, ko in ce hukumar gudanarwar gidan rediyon ta yanke shawarar cewa a mai da shi tsawon rabin awa.
A wane gidan rediyo kenan?
A gidan rediyon Najeriya Pyramid FM inda nake aiki.
Na'am, a nan aka fara yin.
A nan aka fara yin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi.
Na'am.
Da haka daga cikin sauye-sauyen da muka samu bayan gayyato Malam Aminu Ibrahim Daurawa, mun kuma canza wa shirin suna zuwa Tambaya Mabuɗin Ilimi.
Na'am.
Saboda a lokacin shi, kamar yadda Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai ya ɗauki nauyi, za a riƙa amsa tambayoyi ne.
Na'am.
Da haka sai muka mai da shi rabin awa, kuma muka canza wanda ke amsa tambayoyin zuwa Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda kamar yadda kowa ya sani fitaccen malami ne wanda Allah ya hore masa hazaƙa da ilimomi da kuma yadda zai yi ga wajen amsa fatawoyin ma.
Na'am. Fasaha ta bayani.
Yawwa, fasaha ta zance Allah ya hore masa. So sai muka yi haka. Da haka muka ci gaba da yin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi tun daga shekarar 1900, ko kuma in ce shekara ta 2011.
Na'am.
2011 kenan ko?
Na'am.
Tun daga sannan muka fara shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi har zuwa yau ɗin nan da nake maka magana.
Kimanin shekara 12 kenan.
Na'am, gaskiya ne.
To masha Allah. To a masu kallon mu, za mu ɗan tsahirta a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Mako mai zuwa in Allah ya yarda muna tare da Malam Habib domin ɗorawa a cikin wannan shiri tare da jin waɗansu abubuwa daga gare shi. A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
To masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, a nan nake mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na 'Yar Cikin Gida.